Wajibi ne ka san shirka. To amma waɗannan matsaloli na daga matsalolin da ke da wahala a cikin ƙasashenmu, saboda a ƙashin gaskiya an afka cikin ainihin shirka mai zurfi, an afka cikin kafirci wanda yake ba shi da yadda za a iya kwatanta shi ma. To don haka wajibi ne malamai su tsaya su bayanai dalla dalla game da tauhidi, game da shirka. Kuma wannan littafi da muka ɗauko waɗannan bayanai game da tauhidi da shirka tun daga wannan rana da muka fara waɗannan bayanai, ba fa littafin wani ba ne, littafin Taysirul Azizul Hamid ne, sharhu kitabit tauhid. Ma'ana littafin jikan Muhammad ibn Abdul Wahabi, wanda sakamakon wannan dattijo mu ɗin nan yan izala ake ce mana wahabiyawa. In baka san abin da yasa ake ce mana wahabiya ba, dalili shine wani bawan Allah ne mai suna Muhammad dan Abdul Wahabi ya taso a ƙasar Najd, wadda ƙasar Najd yanzu tana cikin ƙasar Saudi Arabia, tana yankin ƙasar Riyadh. Muhammad ibn Abdul Wahabi baban shi malami ne na ɗariƙa, ya tashi ya karantar da shi karatun Alƙur'ani, ya karantar da shi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya karantar da shi fiqhu tunda suna bin mazhabin Hanabila ne, Ahmad ibn Hanbali, ya karantar da shi lughal arabiyya, ya fahimci ilmomi fannoni daban-daban. Sai da ya girma sai ya waye gari sai ga kuma uban na ɗariƙa, sai ga wannan ɗariƙa da baban shi yake kuma ya saba wa karatun da ya koya mai Qur'ani da hadisi. To me kenan? Sai haƙƙin nasiha, sai ya samu mahaifin nashi ya mishi nasiha, ai wannan abubuwa da kake ya baba ba daidai ba ne, kaza kaza. Shikenan sai ya gaza fahimtar shi. Aragibun anta an alihati ya Ibrahim ko? To shikenan kuma a abubuwan da muke tun kafin a haife ka kuma kake kyama. Sai ya ce ai abin da na gwada wannan ɗariƙa da a ce alkhairi ce, kamar yadda duk kake ta rabawa mutanen ƙasar nan, ai da ka bani. Kamar yadda kake ta rabawa mutane ɗariƙan nan, da a ce alkhairi ce da ka bani, domin na san ni zaka fi so fiye da kowa, don ni ne ɗanka na fari babba. Ka koya min Qur'ani na haddace kafin in balaga, na san hadisi, na san fiqh, na san larabci, na san tafsiri, fannonin ilimi daban-daban. Ya aka duk baka bani waɗannan abubuwa ba sai su kaje kana ba su, ni kuma ka bani Qur'ani da hadisi, ashe shi yafi falala. Dan Allah da bai faɗi gaskiya ba? Mun fahimci wannan da kyau ko? To asalin mas'alar da ta faru kenan, shikenan suka samu rashin jituwa da shi da mahaifin shi. Allah ya takaita rayuwar mahaifin bai daɗe ba, sai Allah ya ɗauki ran shi. Muhammad ibn Abdul Wahhab ya ci gaba da da'awa, ya ci gaba yana yaɗa addinin musulunci. A lokacin Sarki Su'ud, wanda sakamakon kakan su Fahad kenan yanzu, wanda sakamakon shi ne ake cewa ƙasar Saudi Arabia, Sarki Su'ud shine yake sarauta. Sai shehunan ɗariƙa suka zo suka kawo ƙara, wannan yaro yana zuwa yana kafirta mu, yana zagin waliyanmu, yana tonan asiri, yana kaza. Sai Muhammad ibn Abdul Wahhab yana zaune a gida, sai sarki ya aika yana neman shi. Da ya zo sai ya ce sun kawo ƙarar ka manyan gari, manyan malamai, shehunnai, sun ce kana zagin su, kana kafirta su, me za ka ce? Sai ya ce abin da nake so shine ka tara ni da ni da su a gabanka, tunda kai ba jahili ba ne, ka zan alƙali a gaba a tsakanin ni da su. Duk baki ɗayan abubuwan da suke yi su kawo dalili, abubuwan da nake faɗi game da su ni kuma na suka in kawo dalili. Kai da kake sarki kuma kake mai ilimi, ka zama kai alƙalanci a tsakanina da su, wanda duk ke da gaskiya daga cikin mu ka goyi bayan shi, wanda duk ba shi da gaskiya kuma ka tabbatar da cewa za ka hana abin da yake yi. Ya ce abin da nake kenan, abin da nake so kenan. Sarki tun da zuciyar shi a wanke take, gaskiya yake nema, sai ya ce wannan mai sauƙi ne, ka je ka dawo. Ya tattaro waɗannan shehunai ya ce na kira Muhammad ibn Abdul Wahhabi, amma ga jawabin da ya bayar. Me kuka ce? Sai suka ce a ya za mu taru mu da shi, ya za a yi kaza kaza. Kaga shi kenan, ma'ana dan me ba za a taru a tabbatar da gaskiya ba, wai sai dai a bar al'amura a dukunkuna haka a yi ta cutar mutane. To shine Muhammad bin Abdul Wahhab ya dawo wurin Sarki Su'ud, shine yake mishi bayanin kaji kaji yadda muka yi. Yace to wannan ya nuna akan ƙarya suke kenan, dan da akan gaskiya suke duk baki ɗayan su su ne manyan malaman garin nan, ni kuma ni kaɗai kuma ina yaro, dan me za su ki zama da ni? A zauna mai gaskiya a tabbatar, makaryaci a rushe ƙaryar shi, gaskiya ta tabbata. Yace to ai sun ce a'a. Yace to tunda haka ne ya nuna abin da suke akai ƙarya ne, abin da nake kai gaskiya ne. Yace kuma kai sarki ina baka shawara, ka taimake ni akan mu taimaki addinin Allah, Allah zai dawwamar da mulkinka, in ba haka ba Allah zai tarwatsa mulkinka. Shikenan Sarki Su'ud ya karɓi wannan nasiha, aka kiraye su, ko dai ai zama da ku da Muhammad ibn Abdul Wahhabi, ko kuma in ba za a yi wannan zama ba shikenan an kashe ɗariƙa a cikin Jaziratul Arab. Suka ce to su yanzu an hana su yin addini kenan. Aka ce ba a hana ku ba, amma ga yadda za a yi a zauna. Suka ce a'a. Yace to daga yau babu sauran ɗariƙa. Daga ran nan Allah ya kashe ɗariƙun sufaye a ƙasashen Saudi Arabia da yankinta.
To shi yasa zaka ga duk inda ɗan ɗariƙa ya kai ya komo, ba shi da ƙasar da zai zaga sai Saudi Arabia. Duk inda ɗan Shi'a ya kai ya komo, ba shi da ƙasar da zai zaga sai Saudi Arabia. Wannan Muhammad ibn Abdul Wahhab shine aka bi aka kewaye duniya aka ɓata shi. Duk wanda ya zo ya ce abi Allah shi kaɗai, sai a ce wannan ba wahabiye ne, tare da cewa in nisba za a yi, wanda ya zo da wannan abu sunan shi Muhammad aiko. To da an aka je sai a ce wani mutum ya zo da wani addini, sunan shi addinin Muhammadiyya. A to in aka faɗi haka ai kowa zai bi. A to tunda sun ga cewa an faɗi haka ba za su samu mashiga ba, to ya za su yi? Shine sai su ce ai wani ya zo da addini sunan shi wahabiyanci. Sai suka ɗauko sunan mahaifin shi Abdul Wahhab, sai suka danganta abin da ya zo da shi gare shi. Shine Mulla Umran yake cewa in kana tabi'u Ahmadin mutawahhiba fa ana al-muqirru bi annani wahabi. Yace in dai mabiyin Annabi Muhammad sau da kafa shine ba wahabi, ya ce ni ɗin nan ina tabbatar da cewa ni ba wahabi ne. An fi sharika anil ilahi falaysa li rabbun mutafarridil wahabi. Yace ina kora duk wani abokin tarayya in ba Allah guda ɗaya wanda yake alwahabu mai baiwa ba, ba ni da wani ubangiji. Haka ya waƙa wajen baitutuka guda 10. To idan mun fahimci wannan da kyau jama'a, za mu gane cewa ashe haƙiƙanin gaskiya in ta bayyanar wa mutane sai su ɗauko wani suna sai su ɓata ta da shi. Don me? Don wai mutane kaɗai su gaza fahimtar wannan al'amari. An gane wannan ko? To shine zaka ga cewa mutanen ƙasar.